Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo za mu yi bayani akan babban dalilin da yake sa a rufe ma mutum account ɗin shi na WhatsApp. Za ka ga mutum yana amfani da WhatsApp ɗin shi lafiya lafiya, amma daga baya za ka ga an zo an yi banning ɗin account ɗin nashi kwata kwata, ya daina aiki, sai a ce ya 24 hours, wani ma a 24 hours ɗin ba za a buɗe mai account ɗin nashi ba. Domin gani hakan zai kasance kai idan baka subscribe ba a wannan channel, ka taimaka da alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo inda dama ka share ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai, idan kana amfani da irin su Gold WhatsApp da kuma GB WhatsApp da dai sauran WhatsApp, ko irin WhatsApp PM da dai sauransu, da irin haramtattun WhatsApp din da kake amfani da shi, so wani ma za ka ga normal WhatsApp yake amfani da shi, kamar irin WhatsApp Business, WhatsApp Messenger da dai sauransu. Za ka ga shiga cikin WhatsApp din nashi, da ya shiga cikin WhatsApp din nashi, zai zo sai zo ya tunanin zai create na wani group haka. Da ya buɗe wannan group din, shi kuma zai fara tunanin ta za a iya gayyato jama'a domin su zo su na following din shi. Kawai sai ka ga yana adding din mutane, a maimakon ya je ya kwafi link ya rarraba ya sharing a domin jama'a su biyo shi suna following din shi, suna ganin abin da yake yi, sai ka ga ya adding na mutane, yana wani zai so ka sa shi, wani ya adding ya sassa mutane a group, wani zai so ka sa shi a cikin group ɗin nan, amma kuma wani ba zai so ka sa shi ba. To dalilin haka yana babban dalili ne wannan da ke sa amma mutum banning na account din shi, wanda ka ya fara adding ɗin nan take take, za ka ga WhatsApp din ya nan take, da ya gama adding ɗin nan, za ka ga kawai an yi banning din shi a nan take take. Wani kuma da babban dalili na biyu da ke sa amma mutum banning a account din shi na WhatsApp, yawan kai report. Idan kana yawan sa mutane a group, wani yana so wani baya so, za ka ga ana yawan kai report ɗinka, ana yawan kai report ɗin number ka da kaka buɗe account ɗin na WhatsApp. Su kuma dalilin haka za su ga wannan gaskiya ana kawo report ɗin shi sosai sosai. Dalilin haka su ga kawai sai su ma mutum ban. So dan uwa, wannan da hanyar ne da ake bi da wannan su ne babban hanyoyin da ake bi da ya kamata ka kiyaye idan kana bin wannan hanyoyin, ya kamata ka kiyaye idan kana bin su. Wannan babban hanya ne da ake yi wa mutum banning, ya kamata idan kana yin su ma ka kiyaye su. Babban hanyar da ya kamata ka dinga bi idan kana ma sha'awar ka create na group haka, so ya kamata ka kwafi link ka rarraba, ka dinga share din shi a domin mutane su zo suna bibiyan ka, a domin mutane su zo suna bibiyan ka, domin ka gayyato jama'a ta hanyar link. Amma kada ka sake ka ce za ka yi adding na mutane, ka tara jama'a, wani in ya so wani ba zai so ba gaskiya. So dan gwajin kalin wannan bidiyo, ka danna alamar like. Idan kuma kai bakon zuwa ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.